Li'anna al-mala mahbubun li nufus bani adam. Malam ya ce domin dukiya da kuke gani, ɗan adam yana mutuwar santa. Faman talaba minhum ma yuhibbunahu, duk wanda ya nemi abin da suke so, karihuhu lidhalik, za su kishi. Wa man zahida fi ma fi aidin nas, duk wanda ya gujewa abin da yake hannun mutane, wa affa anhu, ya kame gabarin su, fa innahum yuhibbunahu wa yukrimunahu lidhalika wa yasidu bihi alaihim. Yace za su so shi, za su girmama shi, zai zama shugaba ma. In malami ne, zaka ga yafi kowa kwarjini. Da ya kira mai kuɗi, zaka ga mai kuɗi yana karkarwa. Malam ya kira ni, me yake so ce? Wani daga cikin malaman, Sheikh Jafar Mahmud Adam, ya taɓa aika ni wajen wani babban sarki a ƙasan nan. Lokacin za a ɗauke ni aiki, sai Malam Jafar yake ce mun, sai na zo na ce masa, sai shi wanda zai ɗauke ni aiki, provost ɗin makaranta, zai ɗauke ni lecturer a Ringim. Sai ce muna bala'in son ka, ina NYSC lokacin a Ringim, sai ce ina mutuwar son kai mun provost, kai mun aiki a nan, amma mun ba ni da dama, gwamnati ba ta ɗaukar aiki. Na ce to shikenan, kawai zan gama NYSC na in tafi. Ya ce amma in kana da hanya, Malam Abdul Muttalib, dan Allah ka taimake ni, in kana da hanyar da za a yi wa gwamna Saminu magana, to za a iya ɗauka aikin nan. Lokacin Saminu, tun lokacin Saminu na Jigawa. Provost haka ya faɗa mun a ofishinsa, ya ce amma dan Allah in kana da hanya ka taimaka mun. Na ce wallahi ni ban san wata hanyar da zan je wajen Saminu ba. Shi da kansa ya ce ah, ba kana tare da Malam Jafar ba? Na ce eh, ina tare da shi mana. Ya ce to ka faɗa mishi yayi wa sarkin Kazaure magana. Yayi wa sarkin Kazaure magana, za a ɗauke ka, kuma mu buƙatuwanmu ne dan Allah. Ina zuwa na je gadon kai na samu Malam Jafar. Na ce Sheikh, ina ne, lafiya lau, ya Ringim ɗin? Na ce lafiya lau, kaji kaji yanda muka yi da provost. Malam Jafar ya shuru ya numfasa. Ya ce wallahi ba na son irin wannan tambayar, amma ka ƙyale ni in yi tunani. Na ce to shikenan malam, kawai na tafi. Bayan kwana 2, kwana 3, kawai sai malam ya kirawo ni. Aka ce malam yana kira na. Daga Fage na tafi gadon kai, na je na same shi. Ya ce min da Allah yanzu ka ɗauki takardunka ka je wajen rector na polytechnic ka zaune, wani Dr. Masa'udu. Kawai haka Malam Jafar ya ce min ka je wajen rector na Kazaure, lokacin legal tana ƙarƙashin Kazaure Polytechnic. Kawai na tafi wajen rector, ina zuwa ma na zauna, ina zo na same shi, na yi ne kai ne wanda aka ce ka zo, zo zo zo, kawo takardunka, a yanzu za a ɗauke ka aiki a baka lecturer a Jiga. Ban san me ya faru ba, kawai sai na ji Dr. Masa'udu yana cewa sarki ya kira ni, ya ce wani mutum ne da na fi ƙauna, na fi sansa a duniya, bai taɓa roƙona wani abu ba, ina ta jiran ranar da zai roƙo ni, yau ya nema ya ce ga ƙanansa nan a ɗauke shi a aiki. Wallahi in baka mun wannan ba, har abada ba ni ba kai. Haka Masa'udu, a wajen Masa'udu na san me ya faru. Ina zuwa ko ina zuwa aka bani offer na tafi Ringim, shine na fara lecturing a Ringim lokacin. To kaga abin da ya bada shaida kenan, sarki yana da rai, in ya ji wannan zai tuna wannan abin da Dr. Masaud yana da rai, Malam Jafar ne ya mutu, amma su suna da rai wayannan biyu. Kaga gujewa mutane shine za su girmama ka. Kaga wannan ba kuɗi ya tambaya ba wani abu, a yi magana a ɗauka aiki ma, amma ya ji nauyi ya yi, ya ga kuma ya kalle ni buƙatuwata, ya kalli nauyin ya cije ya yi. Ya cije ya ce to ya za a yi? Na zo na ce man malam ga ofa, ya ce okay, Allah sanya alkhairi, sai a je a dage a aiki kaza da kaza da kaza. Ya ce mun komai ba, wa nawa magana, wa nawa magana, bai ce mun komai ba. Kaga wannan shine ka guje abin hannun mutane, to sai mutane su soka, sai su yi ma duk abin da suke ma. Amma in ka so abin suna hannunsu, to shikenan sai ka zama shugaba a kai. Kama kala a arabiyu li ahli basara, kama wanda wani balaraban ƙauye da ya zo mutanen Basara, sai ya ce musu man Sayyidu ahli hadhihi alqarya. Sai suka ce, waye shugaban wannan garin? Qalu alhasanu. Ga fa shugaban gwamnan garin, ga manya, amma da aka sai suka ce Hassan al-Basri, wani shahararren malami. Qala bima sadahum, ya ce saboda me ya zama shi yake faɗa, in ya faɗa gwamnan sai ya ji, hakiman sai sun ji, kowa a garin, sarakan kowa, talaka, mai kuɗi, shugaba, in Hassan al-Basri ya faɗi magana ba a tsallake ta. Aka ce saboda me? Qalu ihtajan nasu ila ilmi, mutane sun buƙatu zuwa iliminsa, wastagana huwa an duniyahum, shi kuma ba ruwan shi da duniyarsu. Malam, ka je wajen gwamna kullum roƙon kujerar umara, kujerar hajji, kuɗin zaka aurar da 'ya'yanka, zaka ci abinci, azumi ya zo a baka a taimaka ma. Ka je wajen ɗan majalisar jiha, ka je wajen ɗan majalisar tarayya, malami kullum kana sakatariyar, kullum kana ofishin ɗan kaza, kullum kayi wasiƙa da rangaɗe ya kaza, inna alhamdulillah, ka rangaɗa wasiƙa a neman taimako, wa zai saurare ka? Ɗan shugabannin gabaki ɗayansu, da sarki da gwamna da ɗan majalisar tarayya da ɗan majalisar jiha da sanata, sai ka bugo ma, kai to yanzu ma wani abu ne malam, to me ya faru? Wallahi taimako haba. To Abu Hassan al-Basri shi kowa zai buƙaci iliminsa, shi kuma duniya kake takama da shi bai santa. Sai kowa ya zama to ya risina mushi. Wallahi in yau malamanmu gabaki ɗaya a Najeriya suka ki kuɗin duk 'yan siyasan nan, wallahi 'yan siyasan nan sai sun rasa yadda za su yi. Kuma suka dunkule waje ɗaya, ba ma son kuɗin ku, kuma ga wanda muka fitar, ga wanda muke so a zaɓa, sun gama da duk wani ɗan siyasa. Amma Hassan al-Basri abin da ya zama shugabanci, da wannan ya zama shugaba. Wa ma ahsana qawla ba'd salaf fi wasfi dunya wa ahliha. Yace me kai kyawun ɗaya daga cikin magaba da ya siffata mana duniya. Wannan kasida ce ta Imamu Shafi'i. Yace wa ma hiya illa jifatun mustahila. Yace duniya ba komai bace face lalatacciyar mushi, mushen da ya lalace. Alaiha kilabun hammuhu ijtizabuha, kuma akwai wasu karnuka, babban abin da suke so su samu wannan duniya. Fa in tajtanifha kunta silman li ahliha, in kai ka ƙaurace ta, ka guje ta, ka ƙyale musu duniyar su, to wallahi zaka zaru cikin salin alin, za su soka. Wa in tajtazifha, in kai ma ka nemi da kai za a ci duniya, na azat na za'atka kilabuha, to karnukan duniya za su zo su yi jayayya da kai. Imamu Shafi'i ne yake cewa wa man yazuqu dunya fa inni ta'imtuha. Muhammad bin Idris ya ce wane ne ya ɗanɗani duniya? Ni fa na ɗanɗane ta. Dan yayi mai kuɗi ne. Wasiƙa ilaina azbuha wa azabuha. Duniya an kwaranyo mana daɗinta da azabarta. Falam araha illa ghururan wa batila. Yace ban ga komai ba a duniya face ruɗu da ƙarya da ɓata. Kama laha fi zaharil falati sarabuha. Yace kamar ruwa ne, to haka duniya take. Qala al-Hasan, Hasan al-Basri ya ce la tazalu kariman ala nasi, ba za ka gushe ba kana da karamci a wajen mutane. Aw la yazalu nasu yukrimuna, ko mutane ba za su gushe ba. Yan siyasan nan manya, an kaji yanda suke maganan malamai, sharrun labudda minhum ne, sharrin da dole sai an zauna da su. Sun san da yawa daga cikin mu yan bige ne, sun san da yawa cikin mu wani ma ɗan siyasa da baki a gabana ya ce malaman nan bakku da bambanci da ƙungiyoyin samari da ƙungiyoyin ƴan Kannywood, ku je nan ku amsa, ku je nan ku amsa, ku je nan ku amsa. Wallahi wani ɗan siyasa da baki a gabana ya faɗi wannan, ya ce malaman ne tsoron su muke ji. Shi ne babban matsala. Wa qala Ayyubu Sakhtiyani, Abu Ayyubu Sakhtiyani ya ce la yanbulu ar-rajulu hatta takunu fihi khislatani. Yace mutum ba zai zama mai daraja, mai girma ba, har sai ya kasance akwai ɗabi'u guda biyu a wajen shi. Al'iffatu amma fi aidin nas, ya kame ga abin da mutum yake hannun mutane.
Wattajawuzu amma yakunu minhum, kuma ka rinka afuwa abin da suke ma na cuta. Yace da wannan abun abu biyu mutum yake zama mai daraja, mai girma a idon mutane. Ka kame, ba ruwanka da abun hannunsu, ko mai yafuwa ne, mai yafiya ne, mai afuwa ne in suka yi ma ba daidai ba, ba ka riko. Kaga wannan hadisin shi yasa ake gaya ma malam arba'una hadis kadai in za mu ɗabbaƙa shi a rayuwarmu ya ishe mu mu rayu rayuwa mai kyau ta addinin musulunci, domin duk wasiyoyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Ka duba wannan hadisi ne guda ɗaya ake bayanin sa, yanda ya kamata mu ɗauko rayuwarmu gabaki ɗaya mu ɗora ta akan ta, mu guji duniyan nan, mu guji roƙon mutane, mu guji amsar kuɗin mutane, mu koyi yafiya da kau da kai. Sai kaga Allah ya ɗaga darajar ka, ya mutunta ka, ka dogara da kanka. Wallahi gara kai kwana da yunwa da kaje kana maula, kaje kai dako, kai leburanci, kai aikin da zaka tsare mutuncinka, ya fi ka rinka zuwa kana roƙon mutane su baka wani abu. Ko malamai dole su kame, sun kame domin su zamanto masu daraja, domin abin da suke ɗauke da shi abu ne mai daraja, mai girma, kuma shine zai fito da mutane cikin haske a cikin duhu da suke gani. Kuma abin da malami yake ɗauke da shi na addini ya fi duk wani mai kuɗi da mai mulki. Amma mutum da ya yi kuɗi ya rena ka, ko yana mulki ya rena malamai, jahili amma bai iya kawowa, amma ya rena malamai saboda yana da kuɗi, shi zai kira su su zo ya rinka musu tsawa, tashi kai malam wane je ka yi kaza, kai wai ku rinka kawai jahili dan yana da kuɗi. Malamai su rena kansu su je ƙarƙashin wani wani yake ba su umarni. Babu wannan. Dole mu jajirce, kowa ya jajirce ya nemi na kansa, ya abin da zai yi, ya ƙyale mutane. In kai haka to sai ka samu girma, ka samu nasara. Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka agaza mana da agazawarka, Allah ka ba mu damana mai albarka. Allahumma agisna wa la taj'alna min alqanitin. Allahumma agisna wa la taj'alna min alqanitin. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka ba mu lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ubangiji madaukakin sarki ka kawo mana sauƙin rayuwa. Allah madaukakin sarki ka kawo mana tsaro. Allah ka kyautata dukkan shugabancinmu. Ya zal jalal wal ikram, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.